أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a yadda za mu ci gaba da darasinmu a cikin zamantakewa. A darasin da ya gabata mun ji abubuwan da suka gabata na kasancewar wato mutum ya bar ƙoƙarin gasar abin da ya yi ƙarhin shi, abin da baka da iko a kan shi kada ka sa kan kai shi, abin da Allah bai baka iko ba to kada ka ce sai ka yi, ka tsaya inda Allah aje ka a matsayinka kenan. Muka ce gasa takan sa mutane su shiga damuwa da takura a rayuwa, don haka kowa ya abu bakin gwargwadon abin da Allah hore mishi, da haka ya sai rayuwa ta yi sauƙi. A yau kuma za mu ji wani labarin makamancin wancan, amma yana da bambanci kaɗan, wanda shi ne shi ma a nan wurin wato ana magana akan kowane ɗan adam da irin abin da wato ya kumsa. Akwai abin da ya shahe shi wanda bai shahe wani shi ba. Shine nan malam yake cewa wato so da dama za mu iya lokacin da muke haɗa wasu da wasu a wani lokuta, wato kawar ka ce wani da shi da wani komi iri ɗaya ne, ko kuma wani kaza shi irin ta wani ce, ko wani ya daidai da wani, kana haɗa alaƙa tsakanin wani da wani ta hanyar ko ma'amalar su ko ɗabi'ar su ko halayyar su ko wani abu, to sai ya zama wannan kamar kana da ƙushe wani ne misali, domin kowa da irin nashi a tsari ko kuma akwai abin da ya kumsa shi. Tana wani yana da wani koti, yana da wani abu a wani ɓangare ya iya kaza ya iya kaza, amma bai iya abu kaza ba, shi kuma wancan ya iya abu kaza bai iya abu kaza ba. Kenan kowane mutum da abin da zai iya ɗorewa a kan shi. Yanzu misali ko da ɗayanka ne misali, ba za a ce duka da yannansu da ƙannansu duka ɗaya suke ba, ko da manya da ƙanana, ko da mazansu da matansu duka ɗaya ne. A za ka samu wasu sun bambanta da wasu, ko dai a halayyarsu da ɗabi'u ko wasu abubuwa daban. To da haka shine yake cewa wato ka aje kowa a inda Allah aje shi, kowa ka tsaya ka tsaida shi a inda Allah aje shi a matsayin shi kenan. Kada a haɗa wani da wani, a ɗora wani akan matsayin wani misali. To lokacin da ka ce za ka haɗa tsakanin wani da wani, ko ka ɗora wani a matsayin wani, ko ka ɗauke su mataki guda, to kawai kana daƙwashe wani, kana wato ɓata nashi daman, kana ɓata damar shi ko kana daƙwashe damar shi ne. To shine ce kowane ɗan adam wato a rayuwar shi, a halittar shi, halayen shi da ɗabi'un shi za ka samu yana da bambanci da wani, ba ɗaya ba ne. Ba za ka samu wani a ce komi irin na wani yake ba, duka ɗaya suke. Yanzu a ta tawaye za ka isko an samu ɗiya tawaye an haihe su misali, kalar su iri ɗaya, suna da kama iri ɗaya misali, suna da yanayin girman su ɗaya, komi za ka gani suna da kala ɗaya. Amma in aka zo hali da ɗabi'a sai ka ga sun bambanta. Ko da a yanayi sun ana ganin su zahiri kalar su guda, da Hassan da Husaini girman su ɗai, duka kalar su guda, duka kaza su ɗai, amma da ka zo hulɗa tsakanin su ko mu'amala da su sai ka ga ai halin su ba ɗaya ba ne. Kaga za ku iya haɗuwa ta halitta ku zamo iri ɗaya, amma a hali sai a samu bambanci. To kamar haka ne. To ce ko ɗan adam kana samu yana da nashi yanayi daban, ba ɗaya da na sauran ba. Ba za a ce wane da wane komin su ɗaya ba ne, kawai an yi su haka duk iri ɗaya. Za su iya zuwa ga kama su zamo ɗaya, amma a yanayinsu da ɗabi'arsu da halayyarsu za ka ga sun bambanta. To irin wannan, to sai ce ba za a samu wani ya maimaito ya zamo kamar wani ba, za a samu dai kowa da nashi yanayi daban. To sai ce ka ba kowa damar shi ya tsaya a abin da Allah ya aza shi a kai na damar da aka ba shi da abin da Allah ya ɗora shi a kan shi. Kenan kada ka ce dole su wani zan kawo wani, dole sai sun zo iri ɗaya. Kowa a ta yadda shi da yadda ɗabi'ar shi da halin shi yake, sai su zama kowa ba da abin da wato yake da iko a kan shi. To sai ce wannan shine abin da za ka yi kowane lokaci, in mutane ne, ɗiyanka ne, matanka ne, yan uwanka ne, duka sai ka tayar da kowa a yanayin da shike. Kenan ba za ko da mutum yanzu matan shi misali ba zai ce dole sai uwar gida ta zama ko amarya ba, sai amarya ta zama ko uwar gida, yanayin su, ɗabi'un su, halayen su komi iri ɗaya. A'a, za ka samu dai wannan tana kaza, waccan ba ta kaza, waccan ta iya kaza, waccan ba ta iya kaza ba, kawar haka ne. To sai zama ta yadda ya kyau idan aka tsaya kowa ga yadda shi kenan. To sai ke cewa wato mu yi ƙoƙari bakin gwargwadon ikon mu, wato mu ba kowa damar shi ya cimma manufar shi da kuma wato Gwalgwadon iko abin da yake iyawa, kada ka haɗa wani da wani ka ce sai sun zo iri ɗaya. Ya ce misali ɗayanka ko matanka ko wasu dai da kike tare da su, ka ba kowa damar shi, ka kuma ƙarfafa ma kowa akan abin da yake da dama a kai ko yake da iko a kai. Misali muka ɗauki ɗiya, misali ka sa ɗiyanka makaranta suna karatu, ƙila wani yana da ƙoƙari a wajen ɓangaren lissahi, wani bai da ƙoƙari a wurin lissahi, wani a ɓangaren shi kuma misali mu ce a ɓangaren wani abin da ya shahi wani ilimin can daban, shi ya ƙwarewa ya ganewa a nan. To sai zamo wanda ɓangaren lissahi sai a bashi ƙarfin gwiwa a ɓangaren lissahi, a bashi himma, a ƙarfafa mishi da ya fahimci darasin da ake mai, kuma sa ya samu a taimaka mishi da duk abin da zai ƙara mishi ƙarfi a wannan wurin, sai a taimaka mai sai ya ci gaba ya fahimci abin da ya sa gaba. Wannan kuma da shi nashi ilimi yake ƙoƙari a kai, sai a goya mishi baya, shi ma a bashi ƙwarin gwiwa da kuma bashi dama ta yadda zai cimma shi ma abin da yake ƙwarewa. Ba za a ce dole sai kun iya lissahi ba, duk kowa sai ya zama mai lissahi, kowa sai ya wannan, a wani kaza fahimta, wani ba kaza bai fahimta ba, sai kowa a bashi dama ya bi abin da yake. Yanzu misali idan muka tai za ku ga a karatun jami'a haka ne, za ku iya tasowa tun daga kalas, tun daga lakwal a muku darasi da sauransu, ku taso kuna karatu lokaci ɗaya, kalas guda ko aji ɗaya, ku da wani duk tare kuke karatu, komai kuna tare tare tare. Ku yi firamare, ku ƙare primaire misali, ku je college, wasu sai je ku je duk kowa samu ya wuce a ta lycée, har a wuce duka a zo ga university ko university. To kaga da an zo university da nan za ka gane inda kowa ya dosa, sai kowa kama nashi fanni. Ko da can ƙasa kun taho ana kur tare, ana darasi tare, amma da an zo university sai a samu kowa kama tsarin shi. Wanga ya ce zai ilimin likitanci, wancan ya ce zai injiniya, wanga ya ce zai kaza, kowa sai kama nashi tsari. To sai ka isko kowa kware akan fannin da ya ɗauka. To kamar haka shi ko wace mu'amala kamar haka take ta ya. To sai a ƙarfafa mu kowa akan abin da yake wato da iko akan shi ko yake da ƙarfi ya fahimta, wanda ya ganewa kenan. A wasu darussa da suka gabata mun taɓa kawo misali akan irin wannan, wato kamar yadda abubuwan da wasu uwaye suke yi, misali duk a ɓangaren ilimi, idan uwa suka sa ɗiyansu karatu, so suke duk kowa sai ya zama ilmanci a wannan fannin, sai ya zama wani kaza, sai ya wannan ilimin, sai ya zama kaza cikin wannan. To yana yiwuwa lokacin da ka sa ɗiyanka, misali a ɗauka yaro biyu ne, kana da yaro biyu ka sa su makaranta, sai suka taso, ɗai yana da ilimi yana ganewa yana fahimta yana da ƙoƙari, ɗaya kuma bai ganewa bai da fahimta, amma yana da wani abu da yake iya yayi, kuma yana da wani abu da ya ƙware yake so yi. Don ka ga wani yana da ilimi yana da fahimta, sai ka bashi ƙarfin gwiwa, ka bashi goyon baya, ka bashi dama ya cimma wannan manufa tashi ta samun ilimi, ya ƙware akan abin da ya iya, sai ka bashi duk goyon baya da za ka bashi. Wanga kuma da ba wancan ilimi yake yi ba, ko ba na ya ƙware ba, wata harka ya koya ko ta sana'a ce yake da fahimta a kai, sai ka bashi ƙarfin gwiwa, shi ma ka bashi dama, ka goya mishi baya akan ya cimma wancan manufa tashi ta samun wannan ko wani wato ilimi da yake akai, ko kuma wani aiki ko ta sana'a. Misalan da muka shi ne, akwai wanda aka kawo labarin su, wato sun sa ya wani ya sa ɗayan shi makaranta, su biyu 'yan mata ana ji, ɗaya tana da ilimi tana ganowa, sai ta ba ta ƙarfin gwiwa, ta ba ta goyon baya. Ɗayan da ba ta fahimta, ba ta da ƙoƙari ga ilimi, sai ta daƙushe ta, yana nuna mata ita ba ta iya ba ko ba ta da fahimta da sauransu. Ita kuma wannan abu sai mata zahi, ta ji haushin abu. Waccan kuma da take da ilimi, tana da ilimi, sai ta aka ta ba ta ƙarfin gwiwa, tana ta karatu har ta zo ta yi ilimi, ta zo university, ta kama wani fanni ta ƙware akan shi, ta yi ilimi akai, ta samu duk takardun da take so ta haɗa ta haɗa. Wanda kuma da ba ta da ilimi akan karatu, sai ta bari ta je ta kama wata haraka, tana yar sana'o'inta haka, tana sana'a ta hannu, tana sana'a sana'a zuwa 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 zuwa, uban ya banza da ita, yana gabata da ilimi, sai shahi da ita, share da ita. Yanzu sannu sannu ita kuma ta je ta kware, tana ta wani abu haka, sana'a ta har ta kai ta samu ci gaba, ta samu wato ci gaba a ɓangaren da ta dosa. Ƙarshe wagar ta yi karatu ta gama ta dawo ba ta samu aiki ba, wagga kuma da ba ta yi karatu ba ta samu sana'a ta kafa, har ta kafa kamfani, har ta ɗauki ma'aikata, har ta zo ta ɗauki wagga wata ta yi karatu ta haɗa diplom da komi, ta zo ta sa ta a kamfaninta tana mata aiki. To kaga ka wannan misali, yanzu da abun ya lura da haka, kowa sai ba shi haƙƙin shi. Wagga tana da ilimi ka ba ta goyon baya akan ilimi, wannan ba ta da ilimi sai ka ba ta goyon baya akan abin da ta dosa, sai ka ga kowa ba da sakamakon abin da yake a kai.